A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da safiya, da fatar kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. To ina ma kowa fata alheri. Insha Allah. Yan uwa, barkanmu da warhaka. Sirrin da kuke ta zaman dako kuma kuke ta zaman jira, to gaskiya bana an canza, ba irin na waccan shekarar ba ne. Sun canza tsarin abinsu insha Allahu. To lokaci yayi da za a bayar da sirrin. In dai ka yarda da Allah, ka yarda da Annabi Muhammadu, ka yarda da ruhani, to wallahi kada ka yi shakkun wannan sirrin. Ana sa 50,000 ne kacal, kuma bugu ɗaya ake yi. Bugu ɗaya ake yi, babu wani ƙari. Kada ka ce ka saka yau an baka kuɗin, gobe ka ce ka sake gwadawa. Saboda ko da ka gwada ba zai yi ba. Wanda ya baka shi ya baka shi ne kawai matsayin barka da sallah. 50,000 kawai ne zai dai ya baka. Idan ya baka shi kenan. Sai kuma wata shekara in Allah ya nuna mana. To waccan shekaran an ba mu kusan sirri biyu. To ko wannan haka aka ba mu sirri biyu ga masu buƙata. Insha Allahu, ɗayan yana da aikin turare, ɗayan kuma baya da aikin turare. Insha Allahu. To wanda yanzu za mu bayar ba shi da aikin turare, insha Allahu. Amma akwai abin sadakan da ni na za a ba wannan. Wannan abin sadakan nan wani dama aka ce yaba kyauta tukuici, to lalle za a ba ni tukuici. A ba ni nawa tukuici insha Allahu. Za ka samu inda ake saida icce kamar haka, ka ce a baka iccen zurma. Icce na zurma. A ɗibo maka kaucin zurma. To yana da wuya kila ga wasu, wasu kuma baya musu wuya. To in baka samu kaucin zurma ɗin ba, to ka zo ka samu tumfafiya, waɗannan ɗiyoyin nata masu farfaru ɗin nan, masu farfaru ɗin nan waɗanda suke fitowa samanta, ka ɗan tattara su, ka daka su. Idan ka daka su, to suka bushe. Bayan ka rubuta wannan hatimi mai ɗaya da ka gan shi an saka 50,000 da kuma naira, in naira ce, in dalas ne ka saka. To bayan ka kammala, za ka saka, bayan ka kammala za ka saka wannan garin a cikin wannan layar, sai ka naɗe, sai ka je can cikin kasuwa, tsakiyar kasuwa, yauwa, can cikin kasuwa. Amma fa da sharaɗi wannan sirrin, in ka kasance baka yadda ba da ruhani, to kada ma ka gwada, don su ne za su ɗauki wannan su baka. In dai har baka yadda da wannan aikin ba, to kada ka yadda ka ɗauka ka yi amfani da shi. Kuma daga bakin yau zuwa gobe ne, insha Allahu. Wannan daga bakin yau zuwa gobe ne in Allah ya yarda. Kada ka ce yau idan ka jarraba shi yau ba za a baka ba, yau za a baka kuma goben ma za a ba wanda ya jarraba. Amma daga lokacin ne kuma ba za a sake basuwa ba sai wata shekara. Insha Allah. To ina muku fatan alheri. Allah Ubangiji shi sa mu dace. Don wallahi wannan sirri na mujarrabi ne, kuma da yawa mata da maza duk an ba su a nan gidan nan, kuma kowa ya samu. Wallahi ba zan ɓoye muku ba, kowa ya samu. Don haka duk wanda ke da buƙata to ya zo ya biyo ni a private, ya gaya min abin sadakan da zai bani in ba shi hatimi. Yana guri na wallahi. Idan ka je tsakiyar kasuwa kana karanta Ar-Rahmani, Ar-Rahmani, adadin inda kake iya tsayawa, sai ka nanata sau 100. Ana gamawa za ka ga wani dattijo, za ka ga wani tsoho ya zaka wurinka. Za ka ɗan zauna nan, to za ka ga wani dattijo ya zaka nan wurinka.
To zai ku gaisa da shi, ya ce ka bani sadakan ₦10, ko kuma ya kalle ka sai ka ɗauki sadakan ₦10 ko 50 haka ka ba shi. Eh, in har ma naira ce kake da buƙata, to za ka ba shi sadakar ne. In dalas ne kuma za ka ɗauka sai ka ba shi ɗayan. To kana ɗagawa daga gun bayan duk ka riga da ka ba shi, to kawai ka dawo gida. Idan ka dawo gida, binciki aljihunka. Eh, idan kuma ka bincika ba ka gansu ba, to ka cire tufafinka. Eh, ka aje su gefe. Idan ka aje su, ka fita ka bar ɗakin na bayan minti 3 sai ka dawo. Wallahi za ka yi mamakin wannan sirrin, za ka ce kuma a bakina ni ɗan malam ka ji. Eh, idan kana da ƙarin bayani ko kuma abun nan, sai ka kira wannan namba nawa 090 31 40 66 05 ga mai buƙatar ƙarin bayani. Sannan kuma wannan an yi ma mutane izini da za a iya turawa a kowane majamu'a saboda kowa da kowa ya samu. Eh, saboda kada ka samu abu kawai kai ka ce kanka ɗai kawai ka sani. Eh, kada ka samu ka ce kanka kawai ka samu. Insha Allahu duk mai buƙata to sai shi min magana. Eh, kowane lokaci kake da buƙata idan ka min magana zan baka sirrin insha Allahu. Eh, sannan kuma idan kana da tambaya ba sai ka kira ni a waya ba. Eh, kawai ka bi ni a private. Eh, ga nambar waya nawa zan ƙara maimaitawa: 0903140406605, 09031406605. Insha Allahu in dai ka kira ni, idan ka yi min magana a private ko rubutu ko typing, ko typing ko voice, insha Allahu za ka ji amsar abin da kake da buƙata insha Allahu. Don haka 'yan uwa almajirai, to ga wani ga sirri mai ƙarfin gaske kuma na gayi muku fa ba wai na ɗauka kullum ayi ba ne wannan. Idan ko ka yi ba zai zaka ba, amma in dai ka tabbatar da cewa ka yi wannan sirrin yadda na gani maka, to zai zaka insha Allahu. Idan daga cikin nan mutanen da suka je kusan mutum biyar, babu wanda ya dawo wanda ba tare da kuɗin ba. Wani ya ce tun yana can aka ba shi kuɗin, tun yana wurin suna ɗagowa aka ba shi kuɗin. Wani kuma sai da ya zo gida nan sannan aka ba shi kuɗin. Wani kuma sai da ya je can wurin ya cire tuwafin shi, bayan ma ya sa ran ba zai samu kuɗin ba, kawai sai ya kira ni ya ce min wallahi ga kuɗin an kawo mishi. To dan shi ne ka ji na ce idan ka je ka cire tufafin sai ka bar wurin insha Allahu. Kuma ana sa tufafi masu kyau insha Allahu. Na gode, sai kuma sirrin gurin insha Allahu.